Bismillahir Rahmanir Rahim. Zuhuriya. Babi na huɗu. Na yi ɗan jim sannan na ce da ita, Fati, ki kula da wani abu guda ɗaya, kin riga kin san matsalata. Kin san yanayin da nake ciki har yanzu, ni baiwa ce ba 'yanta ni ba. Fati, zan iya rantse miki da Allah kuma ba zan yi kafara ba, tunda na zo garin nan in banda makaranta ba ta bari in je ko ina. Fati, da ina da 'yancin fita gidanku shine farkon zuwa na, kin fi ƙarfin ƙawa a gona sai dai 'yar uwa. Fati ta kalle ni cikin tausayawa ta ce, duk na san komai 'yar uwa. Tunda na gaya wa mum ɗina labarin ki ta tausaya miki shine ta ce wata ran in kawo ki ku gaisa da ita. Na ce Fati, ta wacce hanya ni da ba a bari na fita? Ta ce ni da cewa ne idan an tashi daga school sai mu wuce, ba wani daɗewa za mu yi ba. Na zaro ido na haɗu da cewa Fati, ki rufa min asiri, lokacin da kuka kai ni kina gani Amina tafiya ta yi ta bar ni. Amma kin san sharrin da ta yi min? Fati ta girgiza kai ta ce sai kin faɗa. Na ce cewa ta na bi maza na tafi yawon iskanci, da na gama yawo na aka kawo ni a mota. Da zina aka yi min sharri, a bar da na tsana ballantana na yi ta. Wallahi Fati, idan kin ga dukan da aka yi min sai kin tausaya min. Bari in nuna miki irin gurin. Na ɗaga hijab na nuna mata wani guri a dantsen hannuna. Da sauri Fati ta ɗauke kai. Zuhuriya, kina nufin wannan duka ne? Gaskiya matar nan ba ta da imani. Fati tana yin shiru sai na ji an wurgo min makulli a jikina. Ina ɗaga kaina sai na ji an ce, gashi nan ki je ki buɗe mota ki ɗauko min wani ice cream da na siya a hanya. Idan kin ɗauko ki kai min can gun. Fati ta miƙe a fusace ta ce, ke Amina, mai yasa baki da mutunci ne? Don wulaƙanci tana zaune za ki zo ki watso mata makulli, ba za ta ɗauko ba. Ta ɗauko makullin motar ta wurga mata. Na miƙe zan je in ɗauki makullin, Fati ta zaunar da ni daga inda na tashi. Ba za ki ɗauko mata ba. Mai tafi ki da har za ta wani aike ki? Amina ta ce da Fati, ina ruwanki, wannan ai katsalandan ne. Idan kuma kina taƙama ke marar kunya ce, zan yi maganin ki a school ɗin nan. Fati ta ce ƙarya kike wallahi, sai dai mu yi maganin juna. Na ce Fati, don Allah ki yi shiru. Ta ce ba zan yi shirin ba, ke kike bin ta ma, ni wallahi baki isa ki taka ni ba. Amina ta sunkuya ta ɗauki makullin ta kalle ni ta cije baki ta bar gurin. Jagob na koma na zauna. Fati, yau na kaɗe har ganye na. Ni da kin bari na ɗauko mata da na fita. Wannan da kike gani ta iya sharri kala-kala, yau Allah ne kawai ya san irin sharrin da za ta yi min. Fati ta ce ita ma sanda ta zauna ki kwantar da hankalinki. Komai za ta yi Allah ya fita, amma wannan ai rainin hankali ne. Mai tafi ki da za ta mayar da ke baiwa, tashi mu koma class. Na miƙe na bi ta kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Da aka tashi daga makaranta Amina ko saurara ta bata yi ba ta yi tafiyar ta. Da Fati ta ga haka sai ta ce in shigo su kai ni gida, na ce mata a'a, ina jin tsoron abin da zai biyo baya. Da ta ga na kafe na ƙi shiga sai ta buɗe jakarta ta ɗauko kuɗi ta bani in shiga taxi. Kuɗin ma da ba zan karɓa ba sai kuma na tuna doguwar tafiyar da zan yi sai na karɓa muka yi sallama da Fati. Ina fitowa bakin gate ɗin school ɗinmu sai na samu taxi na hau. Muna hanya sai na ga motar Amina a tsaye gefen titi. Na ce don Allah malam ɗan yi fakin, ya tsaya, na yi sauri na fita. Aminar tana tsaye a gaban motar. Ta buɗe gaban. Na ce Amina, lafiya na ganki a tsaye? Ko kallo ban ishe ta ba balle ta bani amsa. Amina, Fati ta yi miki ne? Na kuma tambayar ta. Da Allah ya min shiru, ko na kirawo ki zaki zo ki dame ni da tambaya. A'a, wai daman na tambaye ki ne ko kina buƙatar taimako. Aminar ta wani kalle ni a yatsune, in nemi taimako a ginki? Allah ya kiyaye, ai har abada. Shi kuma ɗan tasi ya fara gajiya ya leƙo da kansa. Madam, ki taho mana. Na juya na shiga motar. Har na isa gida tunanin yadda zan kasance nake yi. Har ya ɗan gota ban sani ba ina tunani. Na ce malam akwai, ya tsaya na fita bayan na bashi kuɗin mota. Idan ka ga yadda nake tafiya sai ka ɗauka ba ni da lafiya. Sai da na shiga hakimar waya take yi. Ita kaɗai ce a falon, tana gani na ta yi saurin cewa zan bugo in an jima. Ta kashe wayar ta wani kalle ni a yatsune, yau kuma da wani salon munafuncin aka dawo? Na ga kin wani shigo a sanye. Tana rufe bakinta Amina ta shigo tana kuka. Da sauri ta tare ta, lafiya ke kuma? Amina ta ce har lokacin kuka take yi. Amma na munafurci, mami wannan yarinyar bata da mutunci, ta nuna ne. Anti ta ce me ta yi miki? Amina ta ce yau muna zaune a school da ƙawayena. Kawai sai na ganta ita da ƙawayenta ƙungiya guda. Suka ci min mutunci har wata ƙawarta tana cewa Zuhuriya, na ga Amina 'yar uwarki ce. Za ki sa a ci mata mutunci. Mami sai cewa ta yi wai Allah ya kiyaye ta haɗa jini da ni. Anti ta ce iye haka ta ce, lallai ci gaba.
Na ce, "Wallahi anti, ba haka ba ne, ni ko ƙawaye ma bani da su." Ta ce, "Ke yi mana shiru, ko na tambaye ki." Amina ta ci gaba da yi min sharrin nata. "Momi, kin san ma wani sabon wulaƙanci? Ta sa suka lalata min mota, da ƙyar na samo bakanike ya gyara min." Anti ta wani zuba min rankwashi a tsakiyar kai, "Shegiya muguwa, kina mata baƙin ciki da motar ko? To aniyar ki ta biki. Ku dama ire-iren ku baƙin ciki shine ajalin ku. Ko kakarki ma baƙin ciki ne ya kashe ta, gayyar tsiya kawai." Na ce, "Anti, bai kamata idan kina yi min abu ki rinƙa sa kowa da iyayenmu a ciki ba. Ballantana ma ita gwaggo ta riga ta mutu." Anti riƙe baki ta ce, "Lallai ni kike gaya wa haka? Wuyanki ya isa yanka. Amma zan yi maganin ki. Gaba ma idan an ce ki kuma gaya min ba za ki sake ba." Ta kama gashi na tana ja iya ƙarfinta, ina ihu ina ba ta haƙuri. Ta kuma shaƙe man wuya. Sai da ta ga na daina motsi tukunna ta sake ni, ita kanta Aminar ta tsorata da ta ganni a kwance shame-shame. Ta kalli uwarta a tsorace, "Momi, kar dai kin kashe ta. Kin ga ko numfashi ba ta yi." Ta ɗaga hannuna sharaf ya koma. Ta tsorata, amma sai ta dake ta ɗauko min ruwa in gani. Ina kwance Nasiba ta shigo, tana gani na a kwance kamar gawa sai ta saki ƙara. Da sauri ta kamo ta, sai ta fuske ta yi waje tana kuka. Ɗakin Daɗi ta shiga tana ihu, "Lafiya Nasiba?" ya tambaye ta shi ma a razane. Ganin yadda ta gigice, ta ce cikin kuka, "Daɗi, Momi ta kashe Anti Zuhuriya." Hannunta kawai ya riƙo suka yo falon da sauri, shigowar ya daidai da kawo ruwan da Amina ta yi. Ta miƙa hannu ta karɓi robar da take hannun Aminar, tana daga tsaye ta kwara min. Ina jin sanyin ruwa na tashi a firgice ina salati, hawaye yana fitowa daga idona. Alhaji ya ce, "Jummai, wannan wani irin ɗanyen kai ne? Kin takura wa yarinyar nan, da can kin san ba za ki iya riƙon ta ba kika ɗauko ta. Mai ya zafi da har za ki sumar da ita?" Anti ta wani watso masa harara, "Wai kai Alhaji, ina ruwanka da harkata da wannan yarinyar? Da har za ka zo kana ɗaga min hankali." Alhaji ya ce, "Au, hankali nake ɗaga miki? To da kin kashe ta fa? Kin san ni kaina da kin shafa min kashin kaji." Ta ce masa cikin yanayi na fitsara, "Idan na kashe ta ‘yar uwata ko ‘yar uwarka, saboda haka babu abin da ya shafe ka." Ta kalli Nasiba, "Ke kuma ke ce munafuka, kika je kika wani gaya masa. To da ya zo me ya yi mata? Akan kina min munafurci sai na ɗinke bakin ki, shegiya." Alhaji ya ce, "Idan ban maganta ba Allah zai maganta, ai tunda shi baya yafa haƙƙin wani." Ya juya a fusace ya bar falon. Ita ma ta bar falon ita da Amina, har da ya mun alakorar ranƙwashe a ka. Kuka kawai nake yi. Idan na yi tunanin guduwa sai kuma in tuna idan na fita daga nan ban san hannun wanda zan faɗa ba. Tunda yanzu duniyar ta riga ta lalace, wanda in zauna a nan ɗin wahala mai wucewa ce. Wata ran sai labari. Sai na ce ni gashi ba zan gane garinmu ba, ballantana in gudu can. Haka na zauna ni kaɗai a falon ina kuka ina tunanin mafita a gare ni na wannan zaman uƙubar. Mun kammala karatunmu cikin nasara, kuma makaranta ta shirya wa ɗalibai walima ta musamman don karrama wasu daga cikin ɗaliban. Da ranar walimar ta zo, da ƙyar Anti Jummai ta bar ni na je, sai dai na haɗa mata da magiya. Sannan ta ce in je ba don halina ba. Ita bata samu damar zuwa ba don a ranar za ta tafi Dubai, sai Alhaji ne ya halarci taron. Ya tafi har da Nasiba. Da yake a makare na isa gurin, hall ɗin ya cika maƙil, ana gab da farawa na isa gurin. Fati ta kira na, daman ta tanadar min guri a kusa da ita. "Zuhuriya, zaman me kike a gida sai yanzu zaki zo?" Tambayar kenan da Fati ta watso min bayan na zauna, ta ci gaba da ce min, "Kin san kuma ke ce zaki yi wa manya baƙi barka da zuwa." Na ce, "Fati, ke dai kawai a bar kaza cikin gashinta." Gaba ɗaya muka yi shiru. Sakamakon ana shirin farawa. Principal ce ta miƙe ta fara jawabin maraba a gurin manyan baƙi. Wanda suka halarci taron akwai kwamishinan ilimi na Jigawa, sai mataimakin gwamnan Jigawa, mahaifin Fati kenan. Na daka mata duka a cinya tare da hararar wasa. Ta sosa a gurin bata ce min komai ba saboda an hana magana. Muka ci gaba da sauraron bayanin principal da take yi cikin harshen Turanci. Bayan ta zauna sannan aka umarce ni in tashi in yi wa manyan baƙi barka da zuwa. Tun da na miƙe har na kai inda zan tsaya in yi bayanin sai kallo na ake yi. Sai da na karanta Rabbi shrah li sadri sannan na samu natsuwar da zan yi bayanin. Ni ma cikin harshen Turanci na yi wa. Tun da na fara gurin ya tsit kamar ba ɗan adam a wurin. Saboda yadda nake fitar da Turancin, idan baka san ni ba sai ka ɗauka bana jin Hausa sai Turanci kawai.
Ina gamawa sai aka saki tafi rab rab rab, sai walƙiya walwal na hotuna da masu kyamarar bidiyo. Ina zama Fati ta ce, "Kin biya ni mutuniyar, ko anan kin tsere wa wasu. Na san da wadda take wannan habaicin da Amina take suna bayan mu." Kuma na san ta ji duk kalaman da Fati ta yi mata, ni dai ban ce komai ba. Bayan na koma na zauna aka fara kirawo manyan baƙi, da farko daɗin Fati aka kirawo. Ya yaba min sosai, ganin gani yarinya ƙarama Allah ya bani baiwa. Ya yi jawabi, ƙarshen jawabin sai ya ce idan ina sha'awar ci gaba da karatu ya ɗauki nauyin karatuna a ko'ina zan yi. Muka runguma juna ni da Fatima muna kukan daɗi. Deputy Gwamna yana zama kwamishina shi ma ya miƙe. Ya yaba min sosai, key ɗin mota ya ban kyauta. A gaskiya ranar nan ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata. Na samu kyaututtuka a gun manyan 'yan kasuwar da suka halarci taron da kuma manyan ƙusoshin gwamnati da suka halarci gurin. A makaranta ma na samu kyaututtuka. Ana gama rabawa ɗalibai kyaututtuka aka umarci limamin garin ya rufe taro da addu'a. Fati ta kama hannuna ta kai ni wajen dadinta, ta ce, "Daddy, wannan ita ce aminiyata wadda nake gaya muku." Dadin Fati ya wani murmushi irin na manya ya ce, "Thank you, my dear, gaskiya kin dace da aminiya." Na durƙusa har ƙasa na gaishe shi, ya amsa min cikin farin ciki yana sa mana albarka. Dadin su Amina ya iso gurin suka gaisa da daɗin su Fati tun da daman sun san juna. Nasiba ta saki hannun daɗin su ta taho wajena. Dadin Fati ya ce, "Alhaji Ali, dama wannan ɗiyarka ce?" Daddy ya ce, "'Yata ce, yallaɓai." Dadin Fati ya ce, "Gaskiya ka gode wa Allah. Wannan yarinyar da kake gani ba kai kanka ba, a Najeriya nan ma sai mun yi alfahari da ita don irinsu ba su da yawa a ƙasar nan. Yarinya ƙarama Allah ya ba ta baiwa." Daddy ya ce, "Haka ne yallaɓai, godiya muke da abin arzikin da aka yi mana." Dadin Fati ya ce, "Ah, wannan babu komai. Kamar yadda take ‘yarka ni ma ‘yata ce, kaga kuwa don ne mata abu ban faɗi ba." Fati daɗin ta tabi da zai tafi ta ce, "Zuhuriya, sai kin ganni." Na ce ina nan ina zuba ido, ni ma daddy na bi muka tafi tare da Nasiba. Mutane da dama sun nemi in ba su adres ɗina, na ƙiya tunda ba 'yanci ne da ni a gidan ba. Haƙuri kawai nake ba wa duk wanda ya nema. Da muka tashi tafiya ko ƙasa ko sama muka rasa Amina ta hau motar ta ta yi gida. Amina ta yi baƙin cikin karramawar da na samu a school ɗinmu, kuka ta rinƙa yi sosai, ga baƙin ciki ya dame ta ga maraici. Babu mai share mata hawaye. Dan idan ta tafi Dubai ɗin nan tana ɗan kwana 2 kafin ta dawo, kuma idan ta tashi tafiya a gida take barin wayarta, idan ta je can ta samu wata. Kaga kuwa ba damar ta yi mata waya sai dai idan ta yi sa'a ta bugo. Sai ta fesa mata, aka yi rashin sa'a ba ta bugo ba. Abin ya damu Amina, kafin Anty ta dawo duk ta wani rame saboda tsabar baƙin ciki. Ni kuwa ganin baiwar da Allah ya yi min lokaci ɗaya, lokacin kuma ya zo min a daidai tunda annobar ba ta gari. Saboda tsabar farin cikin halin da nake ciki sai na fara mantawa da ƙangin da nake ciki. Mota ta tuni ta fito, Daddy ya umarci direban gidan ya dinga koya min, ban ɗauki wani lokaci ba na ƙware sosai. Ni kuwa ganin na sake sosai, wata rana lokacin bai fi saura kwana ɗaya Anty ta dawo ba, na nemi izini a wajen Daddy zan je gidan su Fati. Daddy ya yarje min in je amma kar in daɗe, na yi godiya na je na shirya ni da Nasiba muka je. Amma da tambaya tunda ban taɓa zuwa ba, kuma da yake gidansu ba ɓoyayye ba ne. Ina tambaya aka nuna min, a gaskiya gidan su Fati ya haɗu iya tsaruwa, fasalinsa kamar irin gidajen Turawan nan da kake gani a hotuna. Muna shiga falon gidan sai da na raina kaina. Idan na tsaya faɗar irin tsarin da falon yake da shi sai in cika wannan littafin ban gama ba. Komai da yake falon da remote yake aiki, hatta labulayen ɗakin da remote suke aiki. Tun kafin mu shigo falon Fati ta hango ni a kwamfuta ta sa remote ta buɗe labulen, ihu ta sa muka runguma juna. Ta kama hannuna da sake a falon ban taɓa ganin su ba. Ta yi mamakin ganin wannan kayan alatun ba a gidan su Fati. Kana ganin Fati ka san ba ƙananun masu arziki ba ne, su kansu motocin da ake kai Fati school sun isa shaida. Haka na zauna 'yar ƙauyen ƙayo a gidan su Fati. Zuhuriya, wai ke ko nake gani ko idona ne yake yi min gizo? Fati ce take tambaya ta, na ce ga zahiri kin gani ni ce mana. Fati ta ce ku zauna bari in je in gaya wa Momi. Hajiya Luba momin Fati tana kwance a kan gadonta na alfarma. Ta ji shalelanta tana kira, da sauri ta miƙe a bakin ƙofa suka yi kicibis ta faɗa jikinta. Momi, albishirinki, ta ce goro, ta ce Momi zo mu je ki ganta.
Ita kanta Hajiya Luba murna take yi da wannan ziyara da na kawo. Ta ce lalle ki ce yau muna da babbar baƙuwa, maza je ki gunta kar a bar ta ita kaɗai. Kafin Fati ta dawo na ƙarewa falon kallo, duk abin da yake falon daga waje aka yi odarsa. Fati ta dawo, wata matashiyar yarinya tana biye da ita da faranti a hannunta. Lemu ne da kofi ta ijiye ta juya. Fati ta ce Zuhuriya na barki ke kaɗai ko? Na ce babu komai. Ta ce Nasiba ina Amina? Nasiba ta ce tana gida ƙalau. Ta zuba mana lemu a kwaf ta miƙo mana haɗe da samosa. Muna cikin hira da Fati, Hajiya Luba ta shigo cikin shiga ta ƙasaita tana zuba uban ƙamshi. Babu wanda zai ganta ya ce ta haifi kamar ta saboda tsabar kyan jikinta. Wani sai ya ce yayarta ce, tsarin jikinsu da na Fati iri ɗaya ne, komai nasu ɗaya ne. Na durƙusha na gaishe ta, ta amsa cikin fara'a, ta ce yau na ga Zuhuriya, kullum labarinki, wannan ƙawance naku. Allah ya sa ya ɗore har 'ya'yanku. Na ce amin momi. Bayan mun ɗan yi hira na ce zan koma, Fati ta wani ɓata fuska, kai dan Allah Zuhuriya ki bari mana sai daɗi ya dawo. Idan kuka gaisa sai ki tafi. Na ce Fati ki yi haƙuri sai na dawo wani lokaci ma gaisa, wallahi a gida ne aka ce kar in daɗe. Ta ce to shikenan na gode, idan daɗi ya dawo zan gaya masa kin zo. Muka yi sallama da momin Fati ta haɗa min 19 ta arziki tana ta sa min albarka. Fati ta rako ni har bakin motata ta yi min murna sosai da motata ta koma cikin gida, mu kuma ni da Nasiba muka ɗau hanyar gida. Lokacin da muka isa gida sai na ji 'yar hayaniya a falon, gabana har ya faɗi, na ɗauka anti ce ta dawo. A sanyaye na ɗaga labulen, habawa zan gani, Gwaggo ce. Da gudu na ruga muka runguma juna, ni ce har da hawayen daɗi. Gwaggo ta ce oh Zuhuriya kin girma wannan, idan a hanya na ganki ai ba zan gane ki ba. A zuciyata an ce Gwaggo kenan, da kwanakin baya kika zo sai kin tausaya min. A fili kuma na ce Gwaggo ni ko a ina na ganki zan shaida ki, ina malam? Gwaggo ta ce malam ya yi fushi ya ce ko hutu kin ƙi zuwa Jigawa ta riƙe ki. Na ce Gwaggo yanayin karatu ne kawai amma yanzu komai ya yi daidai. Na ce Gwaggo albishirinki, ta ce goro fari ƙwal. Na shiga zayyana wa Gwaggo abubuwan da na samu. Gwaggo ta ce Allah ‘yar nan lallai kin zo Jigawa da ƙafar dama. Wai ina Jumman ne? Anguwa ta tafi. Na ce a ta je Dubai amma ina jin jibi za ta dawo. Amina kuma ta ce a Gwaggo duk tsufan ne da baki kula da ‘yar taki ba ta nan ba sai yanzu. Ko duk ganin Zuhuriyar ne ya sa kika manta da kowa? Gwaggo ta ce ke ba dole ba ‘yar nan, kalli inda Zuhuriya ta dawo kamar ‘yar Larabawa. Amina ta wani taɓa baki ta bar falon. Na ce Gwaggo kuna jin labarin su baba kuwa? Gwaggo ta ce ito muna jin su dai kaɗan kaɗan, yanzu ma kin ga saƙonsa ne ya taso ni. Ta sa hannu a jakarta sai na ga ta fito da kwalin waya ƙirar Nokia ta miƙo min, gashi ce a kawo miki kwa rinƙa gaisawa kafin Allah ya sada ku. Malam ya kawo masa tasa, ai yanzu Sani duniya ta dawo masa sabuwa, motar ma da ya zo da ita abar kallo ce, 100,000 ya ba wa malam, ni kuma 50,000, kai wannan yaro Allah ya yi masa albarka. Ni kuma na saki baki ina ta sauraron bayanan da Gwaggo take yi. Na ce Gwaggo zo mu je ki ga motar tawa, muka je na nuna mata. Gwaggo ta ce Zuhuriya yanzu wannan motar ki ce? Oh Allah ya kare ki daga sharrin ƙarfe. Na ce amin Gwaggo. Zo mu je ma ki ga sauran kayan. Gwaggo ta ce ki ce abubuwan da yawa, lallai zan je wa da malam da labari mai daɗi. Na je ɗakin daɗi na tambaye shi, da yake shi ne ya ijiye min, ya ɗauko ya bani, na zo na ijiye a gaban Gwaggo na fara nuna mata. Duk abin da ta gani sai ta riƙe baki tana mamakin kayan da na samu. Bayan na gama nuna mata na ce Gwaggo ki tafi da wannan kayan ki ijiye min, wannan kuma kuɗin ku raba ke da malam. Gwaggo ta ce kaya zan tafi da su in ijiye miki kamar yadda kika ce, amma kya bani kuɗi ke kuma fa ki bar hannunki babu komai. Gwaggo ki riƙe kawai tunda kika ga na baku gaba ɗaya, akwai kuɗi a wajena sun ishe ni tunda kin ga babu wani abin da zan saya. Gwaggo ta ce haka ne kai, amma Allah ya yi miki albarka. Anti Jummai an dira amma da yake Gwaggo tana nan bata nuna min komai ba. Dan da nuna mata ma kyaututtukan da na samu kamar ta goya ni saboda tsabar nuna murnarta. Dan kuwa ta ciki na ciki, ballantana ta dawo ta samu Amina a cikin halin damuwa da baƙin cikin abubuwan da na samu. Da Gwaggo ta gama kwanakinta za ta tafi, anti ce mai ta yi. Zuriya ku kai gwaggon tasha mana a motar ki ta ɗana. Na ce to, tare muka raka ta da Amina da Nasiba. Da za mu rabu da Gwaggo a tasha kuka na saka don na san yanzu zan dawo ruwa tsundum. Dama albarkacin zuwan ta na samu rangwame, ita kuwa Gwaggo sai rarrashi na take yi. Sai da motarsa ta tashi tukunna muka juya gida.
Ina masu buƙatar rage tumbi ko ƙiba?
Shi wannan maganin mai suna Boy Slimming yana ƙone tumbi, sannan kuma akwai wanda yake rage ƙiba. Ina masu cewa sun yi amfani da maganin rage tumbi kala-kala har sun gaji, to su gwada wannan maganin. Domin shi yana zazzage tumbi ne tas, sannan kuma yana narkar da kitse. Akwai na masu son rage ƙiba da tumbi, akwai kuma na masu son rage ƙiba kawai. Ina masu fama da matsalar ciwon mara ko dattin mara, ina masu fama da matsalar cushewar ciki ko dattin ciki, duk za su iya amfani da wannan maganin mai suna Boy Slimming. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kaɗai ake iya samunsa. ‘Yar uwa, kar ki bari timbi ko ƙiba su dinga lalata miki kwalliyarki. Domin shi timbi yana ɓoye shape ɗin mace. Ga masu fama da yawan kumburin ciki, duka za su iya amfani da wannan maganin. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya da zarar ka yi oda. Ga mutanen Najeriya za su iya tuntuɓar wannan nambar: 07068558096, wato 07068558096. Ga mutanen Saudiyya, Amerika, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su tuntuɓi wannan nambar: 08061959592, wato 08061959592. Ga mutanen Nijar kuma za su tuntuɓi wannan nambar: 081 42 80 0199, wato 08142800199.